Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zanen dutse kashi na 25. A sashen hakan ya ci gaba da yawo a kansa yana haskawa ta cikin idanuwansa da wani irin tsantsan ɓacin rai mai cike da ruɗani. A lokacin ne kuma ya karyo kwanan asibitin ta cikin wani layi, fitilun gidan asibitin da ke ci tamkar rana suka haska tar a idanunsa. Kiyari. A cikin falon Fulani, a tsakiyar ƙasaitattun kujerunta, Jakadiyar Soro ce ke tsugune tana lissafo wani bayani da ke rubuce a takarda yayin da Fulanin ke kama akan ɗaya daga cikin kujerun mai zaman mutum uku. Kwata-kwata idanunta baya kan jakadiyar balle har ta fahimci dukkanin abin da take cewa. Su waɗanda za su yi abincin an ba su odar yin komai na faranti 100, sannan kuma katan ɗin lemo da ruwa su ma guda 100-100 aka ce za a kawo. A lokacin kalmar 100 ta shiga kunnen Fulani da idonta ke manne da rantsatsin labulayen falon, sai ta jiyo ta kalle ta. 100? Ta tambaya. Tun farko ban shaida muku cewa ba taro zan yi ba? To me yasa za a yi odar komai 100? Wa zan bawa? Jakadiya ta yi diri-diri da idanuwanta, sannan ta shiga ƙoƙarin canza rubutun tana faɗin afuwa ranki ya daɗe. Na sha'afa ne, afuwa dai garkuwar al'umma. Nawa za ki mayar da kike ƙoƙarin canzawa? Kin ji na ce wani abu ne? Muryar Fulani ta sake fitowa cikin faɗa tana kallon hannun jakadiya da ke ta ƙoƙarin rubutu. Ji haka yasa ta yi saurin tsayawa sannan ta ƙara sunkuya da kanta tana jiran umarni. Ran Fulani ya kai ƙololuwa wajen ɓaci, zuciyarta ta sake matsewa. Har yaushe rabanta da fuskantar irin wannan shirman. Da a ce komai bai faru tsakaninta da jakadiya babba ba za ta ɗora wannan harka in ba ita ba. Shirye-shiryen bikin naɗin Saifuddin ne a matsayin ciro masuke, amma ita gani take kamar wani shirin al'amarin daban ake. Don zuciyarta kwata-kwata ta kasa kwanciya da komai, ta kasa samun nutsuwa a ranta. Shi yasa ma ta yanke shawarar cewa ba wani taro za ta yi ba. Sannan kuma daɗin tashin hankalinta shine rashin dawowar jakadiya babba har yanzu da gari ya fara rufewa. Ta san cewa dare zai iya yi musu a hanya, in sun fito gari sai su samu waje su kwana zuwa gobe. Amma zuciyarta ta kasa nutsuwa da haka. Ganin take idan ma har hakan ne, to kamata ya ɗaya daga cikinsu ya kira ta a waya ya sanar da ita halin da ake ciki. Amma babu wani bayani har yanzu. Sannan ta kira wayoyinsu ya fi so shurin masara kowanne baya shiga. To ta ya kuwa hankalinta zai kwanta? Ta ci gaba da kallon jakadiyar da ke tsugune tana jiran umarni kafin ta ja tsaki a hankali. Sannan ta ce ki mai da komai adadin 50, kuma kar a ƙara min komai daga haka. An gama ranki ya daɗe. An gama. Cewar jakadiyar Soro tana mai rufe littafinta sanin cewa an sallame ta. Bayan fitarta ne Fulani ta miƙe tsaye ta hanyar turakarta da niyyar kiran Hajiya Bilki. Dan bata san me ya dace ta yi ba bayan haka. Dole ta ajiye duk wani girman kai a yanzu ta lallaɓa ta don ta sami gamsasshen bayani game da asirin nan. Tana tsoron ƙurewar lokaci kuma tana tsoron ɓacin rana. A falo na uku ta tadda Safiya sun fito ita da ƙawarta Juwaira za su fita. Juwairan ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ta yayin da Safinan ke amsa waya. Dukkaninsu sun ci uwar kwalliya sai tashin ƙamshi suke. Ina zuwa haka? Muryarta ta tambaya a shaƙe tana ƙara kallon su. Safina ta kashe wayar da take. Mama, bikin Sara da na gaya miki last week ne, yau dina. Fulani ta jinjina kanta. Waye muku wannan uwar kwalliya kuma? Mai kwalliya ce, ɗazun nan ta fita na sa aka mai da ita. A daidai lokacin wayar Juwaira ita ma ta kira, da haka ta gaba tana faɗin, mama mun tafi sai an jima. Ke Safina, koma ciki, babu inda za ki je, cewar Fulani. Safina ta haɗe ranta a lokaci guda alamun rashin fahimta. Kamar ya mama? Mama ban gane ba, bikin ne ba za ni ba? Eh, Fulani ta tabbatar mata. Saboda ban ga lokacin da aka tafi wata dina a yanzu ba har aka dawo. Mama ni fa ban gane ba. Kin taɓa hana ni zuwa biki ne? Ta ya za a ce duk shirin da na yi ba za ni ba? Ni ba uwarki ba ce? Har akwai abin da zan ce miki ki ƙalubalance ni? Har Safina ta buɗe baki za ta yi magana wayarta ta sake ƙara alamun kira. Ganin haka ya sa Fulanin ta shige hanyar ɗakinta ta barta a nan a tsaye, wayar na motsi a hannunta, yayin da fuskarta take a haɗe. Dan a sanin da ta yi wa mahaifiyar tata, duk sanda take cikin hali irin wannan to kar ka sake ka ƙalubalance ta, hakan zai fi komai sauƙi. Amma me yasa ran nata bai tashi ɓaci ba sai a yau da ta shirya fita ta musamman zuwa fatin da Ahmad ya gayyace su? Me yasa sai a yau da ta gama tanadin komai sannan za ta zo ta rushe mata?
Sai da kiran ya je can ƙarshe yana dab da tsinkewa sannan ta saita zuciyarta waje ɗaya. Hayati na muna hanya. Abin da ta faɗa kenan kawai sannan ta kashe. Ta riga ta tsaye da zuciyarta kuma ba za ta fasa ƙudurinta ba. Don wani abu can ya ɓata mata rai, ita ba za ta ɗauki alhakin hakan ba. Ba za ta fasa niyyarta ba. Ta juya ta yi hanyar fita. Fulani ta isa cikin turakata daidai lokacin da kiran da take danna a wayarta ya shiga. Salamu alaikum. Murya Hajiya Bilki ta ratso cikin sifika wayar tar da ita. Tun bayan ranar da suka yi waya ta ƙarshe har ta kashe mata waya, babu wanda ya sake neman ɗan uwansa. Ki gaya min an samu aikin na Hafsatu. Ki ce kin gano inda yake, komai ya dawo hannunki. Hajiya Bilkin da ke nuna cewa ta manta da saɓaninsu ta bata ƙarfin gwiwar iya yin magana. Wallahi komai yana nan a yadda kika san shi, Bilki. Daga ni har jakadiyar mun yi iya ƙoƙarinmu wajen neman jakan nan ba tare da an fahimci komai ba, amma mun rasa ta. A yanzu dai halin da ake ciki na tura jakadiya wajen wani tsohon malami na don ya duba mana mu samu sauƙin gano ta. Hajiya Bilki ta yi shiru kamar mai nazari kafin ta gyaɗa kanta. To kin yi kyan kai, amma fata na shine Allah ya sa dai a ganta kafin komai ya lalace. Don wallahi ina tsoron sharrin malamin nan. Don hatsabibin gaske ne, baya taɓa aikin da bai ci ba. Kuma kin san dai yanayin yadda harkar nan take. In har sun yi aikin nan da cewar dole sai ya ci wani, to ba zai taɓa tafiya a banza ba. To kuwa idan har aka samu matsala kanki komai zai dawo, tunda da sunanki aka tsima aikin. Gaban Fulani ya faɗi, zuciyarta ta dungura ta sake dungurawa, sannan ta tafi gaɓar wani rami mai zurfi. Da kyar ta iya tattaro ƙarfin hali ta haɗiye yawu a cikin busasshen maƙogaranta. Sannan ta ce, abin da na kira ki dama ki tabbatar min kenan. Amma kar ki damu Bilki. Zan iyaka ƙoƙari na ganin cewa komai bai lalace ba. Babu abin da zai faru. Ina mai tabbatar miki Hafsatu ba ta karaya. Ina miki fata haka, don ni kaina har cikin zuciyata ba zan so wani abu ya same ki ba. Da haka suka yi sallama. Sai dai abin daga Fulani har Hajiya Bilkin ba su sani ba shine komai zai fara ne daga lokacin da agogon ɗakin ta ya kaɗa ƙarar cika ƙarfe 9 na dare. A yanzu haka kuma 9 saura minti 7. 9 saura minti 2. Fulani ta jefar da wayar hannunta akan gadon da take zaune cikin takaici. 'Yan mintuna tsakaninta da gama waya da Hajiya Bilki, amma ta kira jakadiya ya fi so 10 kenan, har yanzu labarin bai sauya ba. Kiran baya shiga, kamar yadda kai baya shiga ramin tulu. Da haƙoranta na sama ta tamke leɓanta na ƙasa tana ci gaba da gyaɗa kai cikin ƙwafa. Biyawa kawai take a ranta cewa ko bayan wannan hargitsin ya ƙare, jakadiya babba sai ta biya wannan zulumin da ɓacin ran da ta saka ta a ciki. Ita ce fa, Hafsatu, wannan Hafsatun da ke take jama'a da ikonta, kamar yadda takalmi ke murƙushe ƙwayar gyaɗa a dandariyar ƙasa. Kamar ta kwanta ta ɗan rintsa tun da yau ba ita ce da turakan mai martaba ba, sai kuma ta yanke shawarar fara yin wanka tukunna. Wataƙila hucin da take ji a ranta ma ya tafi da saukar ruwan sanyin da take marari. Saboda haka ta miƙe ta isa zuwa ƙofar makeken banɗakinta na alfarma wanda yake manne da ɗakin. A cikin banɗakin ta ji ba ta son sakin shawa a kanta, balle shiga komin wanka na bathtub. Saboda haka ta jawo wani ƙaton bokiti da ke gefe, ta shiga tara ruwan zafi da na sanyi daga famfo, yayin da ta koma ta buɗe wata durowa a gefe, ta ɗauko wani ƙaton towel tana shirin naɗe jikinta da shi. A daidai wannan lokacin ne daga can cikin ɗakinta, agogo ya karaɗe sautin kiɗa na algaita, kiɗan da ke shaida cikar ƙarfe 9 daidai na dare. Kuma a daidai lokacin ne ba tare da Fulani ta sani ba, wasu abubuwa suka juya a cikin ƙwaƙwalwarta, suka canza mazauninsu daga daidai zuwa akasinsa. Ta dai ji kanta ya sara kaɗan, sai dai kafin ta fahimci komai ta tsinkaya bugun ƙofar ɗakinta daga can waje. Wani bugu da ya zama sila na komai, masomin faruwar wata ƙaddara da ƙoƙari da taimakawa ta ya samar da ita. Don tabbas ne, wasu ƙaddarorin bawa ne ke zana su da hannunsa cikin allon rayuwarsa. Bugun ƙofar da ɗan ƙarfi yake, don sai da bugun zuciyarta ya tsaya lokaci guda, tare da mamakin wanda zai ƙaraso mata har ciki kuma ya tsaya yana buga ƙofar. Tunda ta san da Safina ce ba lalle ne ta buga ɗin ba. Sai kawai ta fasa cire kayan nata sannan ta juya ta kashe ruwan da ta tara ta fita. Kanta babu ko ɗan kwali, sai manya-manyan kalbar da ta kitse gashinta da shi saboda rashin lokaci. Ta ƙarasa ta buɗe ƙofar, kuma a take zuciyarta ta sake ɗaukewa da wani guntun taraddadin. Wata fuska mai cike da haiba da kamala ce ta bakunci idanta. Ta ninka taraddadinta ya tashi daga wani abu guntu, sannan haka kurum jikinta ya yi sanyi. Mai martaba ne a turakarta? Da wannan daren? Me ya kawo shi? Yaushe rabon da ya tako kafarsa zuwa cikin sashenta? Tun a ranar da ya zo ya sanar da ita zancen manemin auren Aisha. Zuciyarta ta bata amsa kai tsaye, shi kuma ya zo ne ba da daddare ba. Ta juya ta kalli agogon bayanta, ƙarfe 9 daidai.
Ai bai daɗe da shigowa cikin gida ba ma. To me zai sa ya neme ta a wannan daren, kuma a lokacin da ba gurbinta ba? Tabbas dai ta san ba ƙaramin abu ba ne zai kawo shi. Sai dai ta kasa aunowa. Zancen bikin naɗin ne ko kuma wani abu daban. Ranka ya daɗe. A lokaci guda bakinta ya ambaci hakan cikin 'yar ƙaramar gigi cewa, tare da naki sarautar mata. Muryarsa ta fito a hankali yana ƙoƙarin yin murmushi. Yau ikon naki ne ai, tunda ke ce riƙe da ƙofa. Ya sake faɗa da wata 'yar guntuwar raha a cikin sautin nasa. Sai a sannan ne ta lura cewa tana tsaye ne riƙe da hannun ƙofar har yanzu bata ba shi damar shigowa ba. Saboda haka ta yi saurin yin baya kafin ta ce mamaki ne ya riƙe ni ai, kuma na kasa tsinto komai a cikinsa. Ya shigo tare da mai da ƙofar sannan ya girgiza kansa. Ya kamata kuwa a ce kin tsinto wani abu a cikinsa Hafsatu. Bai kamata ki manta baya ba. Sai ta tuno wani zamani a lokaci guda, wani zamani da ya shuɗe, wani zamani da mutane a yanzu za su hasaso shi a cikin kalar baƙi da fari. A lokacin da suke gabar cin amarcinsu, a sanda yake matsayin Ahmad ɗinta ba mai sarauta ba. A lokacin da za ta ɗaura zani da 'yar blouse, shi kuma ya saka wando da shed babu mai hana su. A wannan lokacin yakan zo ya ƙwanƙwasa ƙofarta, ya zo ban haƙuri a fakaice duk sanda suka samu wani ɗan saɓani. Sai ta girgiza kanta. Tuna baya ai shine roƙo ranka ya daɗe. Ta ya zan manta kuwa? Kawai dai na ga zamani ya shuɗe ne. Abubuwa sun canza. Cikinsu kuma har da cewar yau ba ni ce da lokacinka ba. Duk yadda mai martaba ya so ga daurewa sai da ya ji wani ɓari na zuciyarsa na ƙoƙarin karyewa da maganarta. Dan ya fi kowane mahaluki saninta a duniya. Ya san Hafsatinsa tun asali, ya san irin ƙaunar da take masa. Kuma har a yanzu da yake kallon ƙwayar idanunta ganin yake kamar komai ɗin bai canza ba. Gani yake kamar yau ne haɗu da ita a soro a cikin daren azumin nan, har ya kasa sukuni sai da ya samu bayanin inda take. Yana ganin kamar yau ne aka kawo masa ita ɗauke da tarin ƙaunarsa fal a idanunta, da kuma burin ganin cewa shi ɗin nata ne shi kaɗai. Amma kamar yadda ta faɗa ne, abubuwa sun canza ɗin, zamanuka sun shuɗe, kuma a yanzu ya horar da zuciyarta da tarin abubuwa da bata tunanin akwai mai saka ta sai shi ɗin, don shi ɗin shi ne. Ya sa ta yarda ta ture duk wasu burika da mafarkanta, ta canza tsarinta, saboda shi ɗin dai. Ya riga ya san da hakan, tun daga daren da ta nuna masa ba ta son riƙon madaki har zuwa kan gangarowar fara aure-aurensa. Wata mace ce ita kamar kowa, mai zuciyar da ke son ci gaban mijinta da na 'ya'yanta. Matsalar ta ɗaya ce, rashin iya daurewa zuciyar ta har shaiɗan ya ci galaba a kanta ta wurare da dama. Sai kawai ya ƙaraso daidai gabanta sannan ya riƙo hannayenta da yake ganin kamar sun fara rawa. Zuwa ne in baki wani labari Hafsatu. Wani labari da baya canza rayuwar kowane ɗan adam. Don haka ki kwantar da zuciyarki don Allah ki fahimce ni. Kalaman tsofaffi ne waɗanda Fulani bata saba jinsa a wannan zamanin ba. Saboda haka yadda take kallonsa, gani take kamar za a saka wani abu ne mai zagonye shekaru a maido mata da matsayinsa na Ahmadinta, ba wani mai mukami ga kowa ba. Zuciyarta ta kasa tsayawa. Ka gaya min me ya faru kawai. Ta tambaya bakinta na shirin fara rawa. Duk kuwa da yadda take ƙoƙarin danne taraddadinta. Mai martaba ya ji hannunta zuwa bakin makeken gadonta suka zauna. Sannan shi ma ya tattaro dauriyar da ya haɗo kafin ya iya shigowa wajen nata. Dauri ya gaya wa uwa mutuwar ɗanta. Hafsatu, za ki iya tuna shekaranmu nawa da aure kafin muka fara samun haihuwa? Ta ya zan manta? Shekaranmu 3 har da watanni 5 kafin na samu cikin Saifuddin. Kai tsaye muryarta ta furta, tana fatan a tsallake komai a kai ga gabar da za ta kai su ga bayanin da take son ji. Za ki iya tuna abin da nake gaya miki a duk lokacin da kika damu kanki da tunani a wancan lokacin? Ta sake ɗaga kanta. ‘Ya'ya da dukiya wata rahama da kyauta ce daga Ubangiji. Duk sanda ya so sai ya baka ko ya karɓe. Mai martaba ya haɗiye yawo a maƙogaransa. Kafin ya ce na san kin yarda da hakan ko Hafsatu? Tun da gashi Ubangiji ya ba mu ‘ya'yan a lokacin da ya so, kuma har muka rene su tsawon lokaci, sannan ma muka aurar da wasu. Haka ne? Wannan karan Fulani bata amsa ba. Kallonsa kawai take tana son tabbatar da abin da zuciyarta ke wasafawa. Ina son ki ƙarfafa zuciyarki Hafsatu. Ki yi tawakkali kamar yadda kika yi tsawon shekarun da kika zauna a gidana ke kaɗai kina fatan haihuwa. Ki sani cewa Ahmad, sunansa da ta kira kai tsaye ya sa dukkanin wata magana da ke bakinsa ta guntule. Don ko a baya sai ranta ya ɓaci sannan take rufe idonta ta kira sunan nasa. Daga lokacin kuma da 'ya'yansa suka fara wayo sai ta yakice sunan nasa a bakinta gaba ɗaya. Ta dinga binsa da ranka ya daɗe ko kuma daɗi. Saboda haka zai iya cewa shekaru da yawa sun wuce rabon da ta kira shi da hakan, sai dai ko cikin wasa. Waye ya rasu? Ka gaya min wa na rasa. Saifuddin? Nadiya? Aisha?
Umar ko kuwa Safina da ta fita yanzu? Cikin wani irin amo mai karyawa ta lissafo sunayen dukkanin 'ya'yanta, yayin da duk yadda yake hango dauriya a idanunta sai da ya ga wata guntuwar ƙwalla ta bayyana. Kallonsa take kamar tana son ya zaɓa a ciki ya faɗa mata, kamar kuma tana son ya girgiza kansa ya ce ba haka zancen yake ba. Umar Al-Faruk ya furta sunan kai tsaye cikin wata dakakkiyar murya da a yanzu ke shaida cewar shi ɗin sarki ne. Fulani bata ko kifta ba, sai kawai ta ci gaba da kallonsa kamar bata ji me ya ce ba, tana jira ya maimaita ne. Ba a sanarwa da kowa ba. Da yamman na aka kira Saifuddin daga can embassy aka sanar masa da rasuwa. Sun ce kansa ce ta kama shi, kuma shi kansa bai sani ba. Yana ta dai karatunsa ne kawai yana shan 'yan ƙananan magunguna. Sai da ciwon ya ɗanyi ƙarfi sannan abokansa suka kai shi asibiti. Kuma abin ya zo da ajali ne kawai Hafsatu. Ki yarda da hakan, ki sa wa zuciyarki hakan. Ki sani cewa akwai waɗanda ciwon su ya fi nasa ƙarfi, amma sun tashi. Ki yarda cewa Faruk ya tafi ne dama ba don ya dawo ba. A can ajalinsa yake ko da wannan cutar ko babu. Kalaman tafiya suke a hankali, Fulani na jin shatin da suke bari akan fatarta, har zuwa cikin kanta inda suke yi wa kansu masauki a bayan kan. Dan ta kasa gane ta yadda za ta yi ta karɓe su, balle ma har su yi ma'ana a cikin kwakwalwarta. Umar ɗin nata ne ya mutu? Ɗanta da shekara 4 bata gan shi ba sai dai ta ji muryarsa a waya? Ɗan da ta ci burin ya kammala karatunsa ya dawo ya karɓi dukiyar mahaifinsa ya ci gaba da juyawa? Me shi kansa Ahmad ɗin yake gaya mata ne a duk lokacin da ta yi masa maganar kasuwanci ga Saifuddin? Ki ɗora wannan burin naki akan Umar Faruk, fa'idar samun 'ya'ya da yawa kenan. To sai da ta gama yadda da hakan, ta gama tsara komai cewa kafin Umar ɗin ya kammala karatunsa, ita ta cimma manufarta ta kasara madaki, ta karɓo dukkanin dukiyar da ke hannunsa ta kawo masa don shi ɗin ya juya, sannan kuma zai ɗauko ƙafa ya zo ya ce mata wai ya mutu? Tsaya, wace irin mutuwa ma wai? Ni fa ban gane ba. Ka gaya min komai yadda zan fahimta. Wani Umarin ne ya mutu, sannan dan me? A'udhu billahi. Kar ki sabo mana Hafsa. An taɓa tambayar Ubangiji dan me zai ɗauke bawansa? Naki ne? Halittar ki ce? Ba kulawarsa ya ba mu na ɗan wani wucin gadi ba? A yanzu dan ya ga damar karɓe abinsa sai mu ce masa ba mu yarda ba? Ko kuwa ka ga tsaya. Ya isa. Na ce ya ishe ni Ahmad. Ta faɗa tana mai zare idanuwanta daga cikin nasa. A wannan lokacin ne kuma waɗannan abubuwan da suka canza a mazauninsa a cikin kanta suka shiga aiki. Wallahi ƙarya kuke. Daga kai har wanda ya kira waya ya gaya muku wai Umar ɗin ya mutu. Ai ba a halicci duniya ta dan in zo a tutar banza in koma a haka ba wallahi. Shikenan riban me na ci kenan? Na aure ka na haifi 'ya'ya? Ban tara abin da har tsawon shekaru sunana da zuri'ata ba zai bar zukatan al'umma ba? Idan haka ne me ya fa'idar halittar tawa tun farko? Idan kansa ce ke damun Faruk ai ba matsala. Ka sa Saifuddin da wasu su hau jirgi su je su ɗauko min abina zuwa gobe. Ba dai ni na kawo shi duniyar ba? To ina mai tabbatar maka cewa na san yadda zan yi in tashe shi da kafafunsa. Kai kanka shaida ne ai. Tsawon zamana da kai akwai wani abu da na taɓa sawa a gabana ban ci nasara ba? Ko zancen madaki da duniya ke ganin kamar na gaza, ɗan taki kaɗan ne a yanzu. Dawowar jakadiya babba kawai nake jira. Balle kuma akan abin da na haifa da kaina. Don haka kar ka ma fara wata sanarwa. Ka aika a ɗauko min ɗana Ahmad, ni na san yadda zan yi da shi. Tunda ta fara magana wani abu ya sarƙe mai martaba a zaune, wani abu da bai san menene ba, balle har ya iya fassara shi da suna. Ƙwaƙwalwarsa na ɗaukar dukkanin kalamanta tana sake biya su ne a wani ɓangaren ƙwaƙwalwar nasa mai tacewa da fahimtar kowane bayanai. Abin da ya sani kawai shine ya fahimci abubuwa guda biyu ƙwarara. Duk maganganun da take faɗa maganganu ne da ke fitowa tun daga ƙasan zuciyarta, cike da wani yaƙini da babu shaci faɗa a cikinsa. Sannan kuma ƙarar komai yake cewa ba a hayyacinta take faɗarsu ba, wataƙila ma ba a hankalinta ba. Kallanta kawai yake kamar yadda ta yi shiru ita ma tana kallonsa. Duk jikinta sai rawa yake, gaɓoɓinta na girgiza da wata irin karkarwa yayin da zuciyarta ke doka a ƙirjinta har yana jin ƙarar bugu daga can inda yake zaune. Tana bugawa kamar za ta faso ƙirjin nata ta fito. A daidai wannan lokacin ne kuma motar Hamza tare da motar 'yan sanda guda ɗaya da ke bin sa a baya ta shigo cikin ginin masarautar. Hannunsa na hagu na riƙe da sitiyarin motar, yayin da hannunsa na dama ke riƙe da ID card na shaidar aikin direban matar sarki, wanda yake ɗauke da sunan Sani direba da kuma wasu 'yan bayanansa. Lagos, Voila Private Hospital, namba 1388, Gyari Park. Ƙarfe 7 daidai ne na safiya, don haka komai ya yi daidai da irin yanayin da yake buƙata a ɗakin. Iskar mai daɗi ce da gamsarwa, yayin da hasken ɗakin yake madaidaici mai rangwamen tasiri. Ibrahim Ahmad Madaki ya buɗe idanunsa a hankali bayan ya yi yunƙurin tashi kusan sau uku.
Kuma a lokaci guda nauyin da ke gefen ƙirjinsa ya tuna masa da halin da yake ciki. Abin da ya faru jiya. Komai yana kansa. Yadda zafin harbin nan ya ratsa kowace jijiya ta jikinsa. Yadda ya dinga jin zafin na tafiya zuwa sauran ɓangaren jikinsa. Da yadda kowace gaba ta jikin nasa ta yi nauyi, zafin na harba zuwa duk inda ya san saƙonsa zai isa. Ya tuna sanda ya sake hango ƙyallin wannan 'yar jar fitila a jikin baƙin mayafin Jidda. Alamun waɗanda suka yi harbin ba su gama da manufarsu ba. Sai ya mai da idanunsa ya sake rufewa sannan ya buɗe su. Da yadda ya kai ga tuna zafin da yake ji a wancan lokacin, muryarta da yake tunawa ta so ta danne haka. Yana iya tuno yadda sautin muryarta take karyewa cikin wani irin kuka, kamar wancan lokacin da take roƙonsa cewa kar ya mutu. Kamar shi ne abu mafi muhimmanci a rayuwarta. Kamar za ta shiga wani hali ne idan babu shi ɗin. A lokacin ne kuma tunaninsa ya ankarar da shi wani abu na biyu a jikinsa, bayan nauyin da yake ji a ƙirjinsa. Wani abu kamar ɗumi a tsakanin ɗaya hannun nasa wanda babu ciwo. Sai ya murza yatsunsa, ya ji sun haɗu da wasu daban, ‘yan ƙanana masu madaidaicin laushi, saboda haka ya yunƙura ya kai idonsa wajen. A take kuwa idon nasa ya kyakkyawan gani. Jidda ce zaune akan kujerar da ke jikin gadon da yake kwance, ta kwantar da kanta a gefen gadon ita ma inda bai gama cinyewa ba. Sai dai ba wannan ne ya fi ɗaukar hankalinsa ba, illa hannunta da ke cikin nasa, yatsunta da suka ratsa tsakanin nasa, ɗauke da ɗigo-ɗigon wani abu kamar jinin da bai gama fita ba. Yadda yatsun nata suka shiga nasa, sak irin yadda ya riƙo ta ne ranar da ya rabo ta da ‘yan uwanta a Kiyari, a ranar da Ubangiji ya ƙaddaro ta a cikin rayuwarsa. Baya iya ganin duka fuskarta, don ta cusa shi ne a cikin bargon da aka rufe jikinsa da shi. Sai saman kanta kawai inda mayafinta ya zame babu ɗan kwali. Ya ji kamar ya miƙa hannunsa ya rufe mata amma ya kasa. Wani irin tausayinta ya ratsa zuciyarsa. Kayan jiya ne a jikinta, wanda har yanzu suna ɓace da jini, alamun bata koma gida ba. Ya sani cewa a yanzu zai iya dafa Alƙur'ani cewa zuciyar yarinyar nan mai kyau ce. Tana da tausayi ga kowane ɗan adam a duniya, tunda za ta iya shiga irin wannan halin ga shi ɗin da bai taɓa tsinana mata komai ba. Shi ɗin da ƙarara ya nuna mata cewa zarginta yake akan wani abu da yanzu yake fahimtar cewa bata san da shi ba. Don tun san da ya fara bincikensa akan ta bai taɓa samun wani abu da ya aibanta masa halinta ba. Komai yana siffanta ta ne da dukkanin halin da ya same ta da su. Bata taɓa bashi wata ƙofa da zai ɗorar da zarginsa guda ɗaya a kanta ba. Ana cikin hakan ne kuma ya zo ya rungume ta. Ya sa zuciyarsa ta ƙara damalmalewa da lamarinta. Ya fara jin wani abu game da ita wanda bai taɓa danganta shi da kowace mace ba. Kuma wannan abin shine tunanin cewa zai iya samun farin ciki a rayuwarsa ta hanyarta, bayan aiki da ibada da yake ganin su kaɗai ne hanyar annashuwarsa. A hankali idonsa ya kai kan durowar da ke gefen gadon, inda wasu 'yan tarkace suke. Takalmansa ne da mukullin motarsa, sai wayoyinsa da kuma walet. Bayan hakan babu ko robar ruwa a kai. Alamun tun jiya nan bata sa komai a cikinta ba kenan, tana gadinsa da kayansa. Kulawa irin wannan, wani rami ne mai zurfi da bai taɓa samun wani yayi ƙoƙarin cike masa ba a rayuwarsa. Bai san maya take ba balle har ya taɓa hasashenta. Wataƙila ita a wajenta abin da ta yi ba komai ba ne illa taimakawa. Amma a wajensa wani abu ne da a baya yake hasashen cewa zai iya ba da duk abin da ya mallaka, don a ce yau bayan mutum biyu a rayuwarsa, wato mahaifinsa da Mubarak, an waye gari akwai wata zuciya da za ta iya rikicewa wajen alhinin lafiyarsa irin yadda ta yi. A ce tsakani da Allah ba wai don wani abu nasa ba, wata zuciya za ta yi tare da rasa shi. Ya ji cewa at least he matters to one more person out there. Sai kawai ya sake haɗiye yatsunsa da nata a hankali yayin da tunaninsa ke tariyo maganganun Mubarak. Ina ga ya kamata ka saki ranka game da yarinyar nan. Ka juye dukkanin sharrinta zuwa alkhairi. Ka fahimtar da ita cewa ba ƙaramin sa'a ta da ta same ka ba. Sai ya mai da idanunsa a hankali ya rufe su saboda allurar baccin bata gama sakinsa ba. Zuciyarsa ta ayyana masa cewar wataƙila lokaci yayi da zai mai da sharrin Fulani ya koma alkhairi a gare shi. Cabɗeja, amma fa hakan da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Domin tunanin Mubarak ɗin yanzu ba haka ba ne. Shin kuna ganin Madaki zai kare Jidda daga zargin da Mubarak yake mata? Abokan hira, wani Fulani hauka cewa ta yi ne? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.